Mawaƙi, wato ɗan autan mawaƙa kuma jagora a cikin mawaƙa, wanda aka fi sani da Auta MG Boy. Auta MG Boy zaƙaƙurin mawaƙi ne wanda ya karɓi lambar yabo wajen tsara waƙoƙi na ban tausayi da kuma na soyayya a fannin harshen Hausa. Saboda haka mai saurare, Auta MG Boy yana ɗaya daga cikin mawaƙan da suke wato lokaci a wannan zamani. Saboda haka mai saurare, Auta MG Boy yana nan yana wallafa waƙoƙi da dama domin cika muku wato album ɗinsa na 2025. Kada ku manta, Auta MG Boy fa ƙoƙarin da yake yi a dare da rana domin ganin farin cikin al'umma, wato magoya bayansa a kowane lokaci. Kada ku manta, idan wannan shine farkon kasancewar ku a cikin tashar mu, ku daure ku danna mana subscribing, sannan ku danna alaman ƙararrawa, yanda da zarar mun ɗora manhajar mu za ta iso gare ku kai tsaye ba tare da ɓata lokaci ba. Kada ku manta fa, Auta MG Boy zakakurin mawaƙi ne wanda ya karɓi lambar yabo. Domin haka mutane da yawa suna kushe wato Auta MG Boy game da irin waƙoƙin da yake yi. To amma na tabbatar in kai gagarumin masoyinsa ne, za ka ɗiga masa lamba ta yabo da kuma sauraron abin da wato Auta MG Boy yake zuwa da shi na ban al'ajabi. Saboda haka waɗansu suna nuna bambanci tsakanin Auta MG Boy da kuma sauran mawaƙa. Mu kuma a yanda muka fi sani cewa Auta MG Boy ɗaya yake da kowanne mawaƙi, amma bambancin su shine ƙafiya. Wannan da irin ƙafiyarsa, wannan ma da irin ƙafiyarsa, amma ko a gurin Allah gaba ɗaya al'umma duk ɗaya ne. To amma wanda ya fi wani shine wanda ya fi tsoronsa. To masu saurare, ku kasance da mu domin samun waƙoƙi daban-daban da kuma irin bidiyoyin mawaƙa waɗanda suke ɗorawa da kuma rahotanni akan mawaƙa. Kada ku manta, idan wannan shine farkon kasancewar ku a tashar mu, ku daure ku danna mana subscribing, sannan ku danna alaman ƙararrawa, yanda da zarar mun ɗora manhajar mu za ta iso gare ku kai tsaye. To mai saurare, Auta MG Boy fa ka saurara a baya a cikin waƙarsa ta Hanya Guda Ɗaya. Hanya guda ɗaya takan kasance ta gaskiya ko kuma ta rashin haka, akasin haka kenan. Saboda haka mai saurare, ku kasance da tashar mu domin jin zaƙaƙuran mawaƙa a kowane lokaci, domin cikar burinku a kowane lokaci. Shi yasa muke ɗora muku audio da kuma bidiyo. Ku kasance da tashar mu a kowane lokaci. Kada ka manta mai saurare, ka daure ka danna mana like a cikin bidiyon mu, sannan ka daure ka dinga mana sharing domin ƙara mana karsashi da ƙwarin gwiwa wajen kawo muku shirye-shirye a kan kari. Kada dai ku manta mai saurare, ku dinga aje mana comment domin sanin ra'ayoyinku game da tashar mu a kowane lokaci. Sanin ra'ayoyinku yana ƙara mana hazaƙa ƙwarai da gaske, kuma yana ƙara mana karsashi ƙwarai da gaske. Mun gode da sauraro. Allah Ubangiji ya sada mu da alkhairi.